الذين أوتوا العلم من قبله إذا يتلى عليهم يخرون للأذقان سجدا ويقولون سبحان ربنا إن كان وعد ربنا لمفعولا ويخرون للأذقان يبكون ويزيدهم خشوعا. قل ادعوا الله أو ادعوا الرحمن أيما تدعوا فله الأسماء الحسنى. ولا تجهر بصلاتك ولا تخافت بها وابتغ بين ذلك سبيلا. وقل الحمد لله الذي لم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك ولم يكن له شريك في الملك ولم يكن له ولي من الذل وكبره تكبيرا.
Jazakallahu khair, Alarama Muhammad Usman, Allah saka da alkhairi. Dan uwa musulmi, mai wa'azin mu na uku shine a Sheikh Al-Imam Dr. Abubakar Alhaji Muhammad, akan kalla, bismillah.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين وكفى وسلام على عباده الذي اصطفى. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yan uwa, muna wa Allah subhanahu wa ta'ala godiya da ya haɗa mu a wannan unguwa mai albarka domin yin wa'azi da nasiha akan samuwa da ta dalilin ɗaurin aure wanda za a yi gobe. Allah sanya ma wannan haɗuwa ta mu albarka da alkhairi. Yan nasiha da zan yi a wannan yan mintuna na guda 20 wanda Imam Malam Kabiru ya ishara akan haka, shi ne za ta kasance insha Allah akan wannan ayoyin da Allah ya karanta mana. Allah maɗaukin sarki na bayani akan Alƙur'ani, yake cewa: wa bil haqqi anzalnahu wa bil haqqi nazal. Alƙur'ani, Allah maɗaukin sarki ya ce mun sabko shi ne da gaskiya, sai aka gabatar da gaskiya kafin magana akan sabko shi. Ay anzalnahu bil haqq, taqdimu ma haqqahu at-ta'khir fi al-hasr. Yani Alqur'ani Allah ya sabko shi ne da gaskiya, kuma dan gaskiya da mun ya sabkar da shi Allah maɗaukin sarki. To kenan duk wani tafarki, duk wata hanya ta shiriya, duk wata hanya mai kai ka zuwa gaskiya na tare da Alqur'ani. Qul jaa al-haqqu wa zahaqa al-batil inna al-batila kana zahuqa. Allah maɗaukin sarki yake cewa ka ce ma al'umma ma gaskiya ta zo, shine wannan Alqur'ani. To Alqur'ani gaskiya ne, tafarki ne mai kai ka zuwa ga Allah. Shi yasa wajibin da ke kan musulmi a lokacin da ake karatu Alqur'ani shine ya saurara, ya ba da muhimmanci, ya darajta wannan abin da ake karantawa. Ba maganar mutane ba ce ba, maganar Allah ne. Ubangiji Allah maɗaukin sarki wanda ya halicci bayi gabaki ɗaya. Allah maɗaukin sarki ya bayyana cewa idan ana karanta Alqur'ani ku saurara: wa idza quri'a alqur'anu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Wannan aya tana magana ne akan karatun Alqur'ani, tilawa. Malamai suke cewa to ya mahi girman daraja shine lokacin da ake bayyana ma ma'anonin Alqur'ani, domin ana bayyana ma maqasidul Alqur'ani, kuma ya hi jawo kwakwalwarka zuwa ga tadabbur. To lokacin da ake karatun Alqur'ani, tilawa shine ake yi ko bayanin ma'ana shine ake yi, wajibin da ke kanka kai musulmi, mumuni, ɗan musulmi, shine ka saurara, ka maido hankalinka, domin a Alqur'ani babu abin da za ka ji sai shirya, sai ambatan alkhairi, sai kira zuwa ga wasu mummunan halaye ka bar su, sai kira zuwa ga wasu ayyuka nagar na ƙwarai ka yi su. Allah maɗaukin sarki yake cewa ta aya: inna hadha alqur'ana yahdi lillati hiya aqwam wa yubashshiru almu'minina allazina ya'maluna salihati anna lahum ajran kabira. Allah maɗaukin sarki ce lalle wannan Alqur'ani Yana shiryawa zuwa ga tafarkin da ya yi meƙewa, da ya yi kai kai zuwa ga Allah madaukakin sarki. Kuma yana wa mumunai bishara da cewa suna da lada mai girman gaske. Mafhumul mukhalafa, ɗan banza wanda bai ya aiki nagar na ƙwarai, Alqur'ani na gargaɗin shi akan cewa ya shirya azabar ranar tashar kiyama. Shi yasa Alqur'ani bishara ce yake yi da kuma me yake sa inza, bishara ga wanda ya aiki nagar na ƙwarai, inzari ga wanda yake aiki mummuna. To Alqur'ani shari'a ce. A wani guri Allah maɗaukin sarki ya ce hudan lil muttaqin, shari'a ce ga masu jin tsoron Allah. A lokacin da kaga Alqur'ani ana karatun shi, ana wa'azi, ana nasiha, hankalinka ba kan shi ba, to ka ji tsoron Allah, ka san da cewa wannan yana nufin cewa kai fa baka cikin masu jin tsoron Allah. Yana nuna cewa ba ka ji cikin masu jin tsoron Allah. Wannan kuma abu ne khatir jiddan, ya kasance abin da yake shirya ne kai kuma ba a kan shi ba kake. Allah ya taimaka. Allah maɗaukin sarki ya ce wa bil haqqi anzalnahu wa bil haqqi nazal wa ma arsalnaka illa mubashiran wa nadhira. Allah maɗaukin sarki ya ce ba mu turo ka ba sai mai mubashiran, mai bishara, mai albishir ga wanda ya aiki na gari na ƙwarai, wa nadhira, kuma mai gargaɗi. A wani hadisi annabin rahma, annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yake cewa kullu ummati yadkhuluna aljanna illa man aba. Dukkanin al'ummata za su shiga aljanna sai wanda ya kyamata, sai wanda ya ce ban na so. Sai sahabbai suka ce wane ne mai hankalin da zai ce baya son shiga aljanna? Sai manzo Allah ce ga amsa, man ata'ani dakhala aljanna, wanda ya mun biyayya ya shiga aljanna, dan aljanna. Wa man asani, wanda ya saba mini, dakhala nar, ya shiga wuta, dan wuta ne. Kenan kaga manzon Allah, Allah ya turo shi ba dan kowa ba, dan ya dinga bishara. Ga hanyar da za ka samu bishara Allah, bisharar manzon Allah, ima manzon Allah biyayya. Ga hanyar da za ka samu kuma inzari, gargaɗi, saba ma Allah ko ka saba manzon Allah, to ana maka gargaɗin wuta da matsaloli da azaba tun ta nan duniya. A wani guri Allah maɗaukakin sarki yake cewa a kan wannan annabin da Allah ya turo ma Alqur'ani, falyahdhar alladhina yukhalifuna an amrihi an tusibahum fitnatun aw yusibahum adhabun alim. Wa'inda suke saba ma umarnin manzon Allah, wanda ba sa risna ma umarnin manzon Allah, su bi, su yi biyayya ga umarnin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da abin da ya zo da shi na dokoki na shari'a ta wannan Alqur'ani da sunna shi, to su ji tsoron kada fitina ta same su a nan duniya ko kuma azaba mai raɗaɗi. Fitina shine mutum ya mutu yana kafiri. Fitina shine mutum ya zamto mushriki. Fitina shine mutum ya zamto kullun sharri yake laftawa kanshi. Fitina shine mutum ya zamto Allah ya dole mishi hanyar tuba. Subhanallah. Yau ba ƙaramin musiba bace ba ce yau kai bawa ka wayi gari Allah maɗaukin sarki ya dole ma hanyar tuba. Da dama da akwai mutanen da Allah ya dole masa hanyar tuba. Babban abin da ke sa mutum Allah ya dole mashi hanyar tuba, alamun mutumin da hanyar tuba ta dole ya zo gare shi, shine mutumin da zai dinga dukufewa, bayya sauraron gaskiya, ba shi sauraron nasiha. In aka mishi nasiha, aka gargaɗe shi, he ya ci gaba da yin abin da yake kan shi. Wannan alama ce daga cikin alamun mutumin nan da akwai rashin alkhairi a tare da shi, da akwai alamun cewa Allah ya toshe mashi hanyar tuba. Allah kiyaye. Shi yasa kowa ya yi ƙoƙari ya kiyaye a lokacin da ka ga wata ɓanna da kake, ka yi ƙoƙarin tuba, ka yi ƙoƙarin bari, ka yi ƙoƙarin ƙara ayyuka na alkhairi, ka yi ƙoƙarin rage ayyuka mummuna. Allah maɗaukin sarki yake cewa wa qur'anan faraqnahu litaqra'ahu 'ala an-nasi 'ala mukthi wa nazzalnahu tanzila. Allah yake ba da bayani akan yadda aka sauko da Alqur'ani. Allah ya ce mun rarraba shi wajen saukowa, litaqra'ahu 'ala an-nasi 'ala mukthi. Kaga Alqur'ani an sauko da shi a rarrabe, inda Allah ya ga dama zai iya sauko da Alqur'ani ka cokan kai tsaye, manzo Allah ya waye gari ya ga ya riƙe dukkanin abin da ke cikin Alqur'ani da sahabbai shi. To amma Allah zai ya koya mana wata sunna ta rayuwa, sai.
Sai ya sabko da Alƙur'ani bitadarruj, ya sabko da Alƙur'ani yanki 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 a shekara 23. Shi yasa malamai suke cewa wannan kamar koyawa ce ake yi, malamai ma masu da'awa haka kaɗan kaɗan, yau a taɓo wannan maudu'in, gobe a taɓo wannan maudu'in, kaɗan kaɗan. Ilimi ma a haka yake taruwa kaɗan kaɗan. Sannan kuma ya Allah maɗaukin sarki ce wa nazzalnahu tanzila. Ya Allah maɗaukin sarki ce a aya ta gaba, qul aminu bihi aw la tu'minu. Ya kai manzo Allah, ka ce ma waɗannan mutanen, ku yi imani da Alƙur'ani ko kaka yi imani da Alƙur'ani, duk ɗaya ne, ba ku ƙara Allah da komai. To ya kai wanda kake sauraron maganar Allah, ya kai wanda sauti yake kai maka, wannan maganar Allah ce, Alƙur'ani ne. Dukkanin malamai wanda ake i'timadi da maganarsu, dukkanin malaman da suka yi rubutu akan Alƙur'ani wanda aka yarda da maganar suna cewa Alƙur'ani kalamullah, Alƙur'ani maganar Allah ce, ba maganar wani bace ba, maganar Allah ce. Allah maɗaukin sarki ne. Darajta maganar Allah shine alama ce ta imani. To ka yi imani da wannan Alƙur'ani ko ka yi imani da wannan Alƙur'ani, ba ka ƙara Allah da komai. Ka yi imani da wannan Alƙur'ani, ka saurare shi, ka girmama shi, ka darajta shi, ba ka ƙara Allah da komai, ba ka rage Allah da komai. Duk ɗaya ne. A gaskiya ta riga ta bayyana, fa man sha'a falyu'min wa man sha'a falyakfur. Wanda ya ga dama yayi imani saboda nasiha da aka yi mishi, wanda ya ga dama kuma ya kafirce ma Allah, yayi banza. Ma yakun shine menene? Allah madaukakin sarki ya tanada, inna a'tadna lil kafirina nar. Allah ya tanada wa makafirai wuta, wa'inda suke kafirce ma maganar Allah, wa'inda ba su ba wa Alƙur'ani darajar shi. Allah taimaka. Qul aminu bihi aw la tu'minu innal ladzina utul ilma, lallai tabbas wa'inda aka ba ma ilimi su ne wa'inda kafin zuwa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanda aka turo musu da Attaura da Injila, wa'inda suke da imani, suke da insafi. Malamai suke cewa kai wannan ayan ma lafazin ta'am ne, duk wanda yake da ilimi na Alqur'ani, idza yutla alaihim, in an karanta musu wannan Alqur'ani, yakhruna lil azqani sujjada, suna faɗuwa su yi sujjada don girman magana Allah. A wata aya Allah maɗaukin sarki ya bayyana sifa ta mummunai lokacin da aka karanta masa Alqur'ani, wajilat qulubuhum, zukatansu za su karkata, su dinga shiga cikin tsoro da firgici, ba don komai ba, don girmama maganar Allah. To a lokacin da kaga wani an karanta mashi ayar Allah, an karanta mashi maganar Allah ko maganar manzo Allah, surutu zai dinga yi, iwace iwace zai dinga yi, ai ka gwada akwai matsala.
Zadatuhum imanan.
Wa idza tuliyat alaihim ayatuhu zadatuhum imanan wa ala rabbihim yatawakkalun. Kuma sifa daga cikin sifa ne ta mu'minai, in an karanta musu ayoyin Allah madaukakin sarki, zadatuhum imanan, imani suke karawa. Ayat tana kara musu imani saboda suna imani da ita, kuma suna ƙoƙarin niyya za su aikata abin da ta umarce su. Shi yasa sauraron karatun Alkur'ani kaɗai hasana ce. Ko da baka karanta ba da bakinka, ka saurare shi hasana ce. Wannan hasana da ta ƙaru, imanin ka ne ya ƙaru, saboda dama aqida ta Ahlus sunna, al imani yazidu wa yanqus, yazidu bil ta'a wa yanqus bil ma'siyah. Imani na ƙaruwa da ayyuka na gari na ƙwarai da kake yi, yana rabuwa da ayyuka mummuna. To kayan kaga sauraron karatun Alkur'ani ba shi daraja, ba shi muhimmanci, yana ƙara ma mutum imani. Waɗanda suke da ilimi, waɗanda suke da karatu, mumunai nagari na ƙwarai, in an karanta musu ayoyin Alkur'ani suna faɗuwa su yi sujjada. Shi yasa aka umarci ma mai karatun Alkur'ani in ya zo wannan gurin ya yi sujjada don ya yi koyi, don ya shiga cikin ma'abuta ilimin wannan.
Wa yaquluna subhana rabbina in kana wa'du rabbina la maf'ula. Zaka ji suna cewa tsarkin Allah ya tabbata, tsarki ya tabbata ga Allah madaukakin sarki, lallai tabbas alƙawalin Allah la maf'ula ya kasance abin aiwatarwa ne, abin tabbatarwa ne. To alƙiyama, labarin da ake ba da na alƙiyama da wannan albisharar da ake ga wanda ya aiki nagari na ƙwarai, wallahi tabbas ya zo. Da kuma a narkon azaba da ake faɗi ga mutumin da yake mummunan aika, wallahi tabbas ya zo, babu makawa, la mahala. Dan haka ya rage ga dukkanin mutumin da sauti na alqur'ani, sunnan manzon Allah, karatu, ilimi, wallahi ya ladabi. Magabata sun kasance suna ladabi a lokacin da ake karatun alqur'ani. Game da ɗan hadisan manzon Allah ya alqur'ani ya mana bayani: ya ayyuhal ladzina amanu la tarfa'u aswatakum fawqa sautin nabi, kada ku daga sautin ku sama da sautin manzon Allah. Malamai suke cewa sautin manzon Allah, sahabbai idan manzon Allah yana magana ba su daga sautin su. To kai kuma hadisan manzon Allah, maganar manzon Allah da aka rawaito, ka dinga darajta ta kamar yadda sahabbai suka darajta. Shi yasa malamai suke cewa inda suke zuwa wurin karatun hadisan manzon Allah, yanda ka san sahabban shi kullum suna rayuwa tare da annabin rahma, annabi Muhammad, a ce ya ce kaza, ya aikata kaza, ya ga an yi kaza, ya tabbatar. Kullum suna yi mashi salati, suna girmama shi, suna ladabtuwa da ladabin da sahabbai suke a lokacin da manzo Allah yake ba su karatu. To ba ƙaramin alkhairi ba ne ba ya zamto mutum yana girmama maganar Allah, na girmama maganar manzo Allah. Zalika wa man yu'azzim sha'air Allah fa innaha min taqwal qulub. Tabbas wanda ya girmama alamomi na addinin Allah, tabbas wanda ya girmama alamomi na ibada, mafi girman sha'air, kai hanyar samun sha'air na addini masu ne maganar Allah, alkur'ani da hadisan manzo Allah. Duk wata sha'ira, duk wani alama, duk wani tushe, duk wani babban abu na addinin musulunci, ka san shi ne ta hanyar maganar Allah da maganar manzo Allah. Shi yasa babbar sha'ira, babbar alama ta musulunci, alkur'ani nan da sunan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Dan haka girmama su alama ce na tsoron Allah, girmama su da darajta su alama ce ta tsoron Allah. Allah taimaka, Allah sai alkhairu. Abinda muka faɗi daidai, Allah sai ya sami mizanin hasanatu. Abinda muka yi kuskure, Allah gafarta mana. Subhanaka allahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. A Sheikh Dr. Al-Imam Abubakar Alhaji Muhammad, Allah saka alheri. Yan uwa musulmi, kafin Imam Malam Mustapha.